Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shi kullum kaga musulunci abin da yake so, idan kai abin arziki kada ka tsaya nan, ka ƙara hada da wani abin alkhairi. In kai abin alkhairi ɗaya, kada ka tsaya nan, ka ƙara hada da wani abin arziki. Shi Allah ya kawo mu duniya idan mu bauta masa. Ita kuma sireli ne, daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan. Shi amfanin azumi ka samu tsaron Allah, ka samu tsaron Allah sai Allah ya ma gafara, sai Allah ya ma rahama, sai Allah ya yanta wuyanka daga wuta. To daga nan da ka samu wannan, ba sai aka kwanta a gida ba, ba sai aka kashin take ba, sai ka sake wata murna da ta kai ka samu wannan gafara. Sai aka ce gobe ka fito kai sallar idi, ka sa sababbin kaya, ka tafi masallaci ta hanya daban, kana kabarbari, kana murna, ka je ka dawo lafiya. To shi kuma musulunci kullum aka ce azumi, me yasa aka ce kai azumi? Ai kai ɗin nan wani yana da kuɗin da zai ci na shekara, wani ba shi da abin da zai ci. Sai aka ce to kai ma kada ka ci, ka ji abin da wanda ba shi da shi yake ji. Kada ka sha, ka ji abin da wanda ba shi da shi yake ji. To shi sa idan aka tafi masallacin nan gaba ɗaya, akwai wanda ba zai iya tafiya ba saboda abin da zai ci yake nema. In an dawo daga masallacin ba zai yi murna ba saboda abin da zai ci yake nema. Sai Allah ya wajabta zakatul fitri. Duk ni kai wanda yake tsaye da kafafuwansa wajibi ne. Wata ruwayan ma aikin ka na azumi baya tafiya, za a yi yana reto yana mingilin a sama, sai ka yi zakkan nan. Idan zakkan nan abin da ake so mawadaci ya baya daga abin da yake ci. Shi ne da nake faɗa, abin da ake ci a Kano fa shinkafa ce, kada ka je kawo gero, saboda cewa aka yi tu'matin lil masakin, abin da zai shashe bakin madashi. Na Allah madashi ka jefa mai kunu me zai ji? Ka je ka bashi abin da zai ci ya san yau sallah ne. Babu ta da ran sallah an baka kunu ka ce an yi wata sallah. So ake kai ma ka ci cikin wannan farin cikin. Mai kuɗi yana da katon so ya cika da basmati, shinkafa ƙasar waje, amma sai ce a kama dawa. Wallahi zakka ba ta yi ba. Ita zakkan nan fa kana azumi ba za ka iya kame kanka ba, kai ba mala'ika ba ne, za a dan ma ƴan gulma, za ka dan saki baki, za ka dan yi ƙarya. To irin waɗannan abubuwan sun lalata maka azumi. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mai azumi ba shi da komai shi illa ju'ul faqr, sai wannan ju'i ɗin nan da atash. To amma idan kai wannan sadaka sai ta tafi, sai a buɗe ƙofar sama, sai azumin ka ya shiga. Shi na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka je ka duba me lalata ta ma al'umma. Sace-sacen nan, karuwancin da ake, shaye-shayen nan, duk babu ne. To da za a ce za a dinga fito da hanyoyi irin wannan, can ka ba wa na ka sallame, can ka ba wa na ka sallame, can ka ba wa na ka sallame, sai ga wannan talaucin ya gushe, wannan talaucin ya fice. Sannan idan kana so Allah ya biya ma buƙata, ya sadaka. Kana so Allah ya girmama ka, ya sadaka. Kana so ka samu babbar rabo, ya sadaka. Kana so ka samu lafiya, ya sadaka. Kana so ka dinga jin daɗi a ranka, ya sadaka. Kana so ka dinga samun birginta, sadaka. Kwanciyar hankali, sadaka. Ka kwanta peacefully da daddare, ka ji mutum mai kuɗi ya kasa bacci, sashi ya dinga sadaka zai bacci. Dama wani kuɗin ne ba a sadaka, ba a zakka, ya za ya kai bacci? Shi ne wani mai kuɗi ya ce shi abin da ya dame shi da mai gadin sa, kullum bacci yake yi. Mai kuɗi shi kuma ya kasa bacci, ya ce yana jin iska ta kaɗa, sai ya leƙo da bindiga, sai ya kalli mai gadin sa, bacci yake yi. Sai dan nan mai kuɗin yake faɗa, zai mai gadin yake cewa zai aure da 'ya'yansa. Mai kuɗin na ya rasa yadda zai yi, ya ce wannan mun daɗe da shi shekara da shekaru, yau dai bani mai yan kyauta da kirki. Ya ɗauko miliyan da ya ba mai gadi. Mai gadi shi ba bai bacci ba ranar. Shi ba shi aka yi gadi. In ya ji kirim sai ga mai gadi ya nan. In ya ji kirim sai ya ce oh. To kaga shi sa da yawa masu kuɗin wallahi ba sa iya bacci. Ba ka kyauta, ba ka sadaka, ta yadda Allah zai baka farin ciki? Shi sadaka yadda take, in ka ba mara shi wannan daɗin ne yake zo maka ranka. Dan haka in ka bayar kafin abu ta idi, ta cika zakatul fitri. In bayan idi ka bayar, sadaka ce daga sadakoki.
Yanzu idan muka ce akaram kallah ya dan lissafo mana falalolin zakar da kai, me zai iya cewa?
Ai falaloli suna da yawa, tunda idan ka je ka duba mutum takwas ɗin nan ba wanda bai cancanta ba. Inna masadaqatu lil fuqara'i, kaga falla ce ka ba miskini, ka bashi sadaka ce. Wal amilina alaiha, waɗanda ba a yi, wanda nake so a garin nan a dinga yi, yawanci wannan marowatan da suke kawo gero, kar ka tamu da geron su. Waje ya kamata a buɗe kamar a nan Hizba, a zo a ce zakar da kai ₦4,000, mu ka zo ka ba mu 1,000 yin su mu sai shinkafan mu bayar. Haka ake a ƙasar waje inda aka ci gaba. Ba sai ka je ka sha wahala kana neman miskini ba, kawai account za a baka ka tura, in ka tura sai a bayar. Ka ga wal mu'allafatu qulubuhum, wanda yake so ya shiga musulunci ba shi, wa riqabi ba shi, wal gharimina. Yanzu ka je ka duba nan prison maka je mutane 200, controller ya turo min ya ce gashi na ACC din, ya ce kawai abin da ake bi wannan kuɗi ne bai kai ya kawo ba, aka kama su. To ka ɗauki zakka ka kai nan, aka kai ma ka taimaka. To shi sa idan ka duba duk abin da yake na bayarwa, duk abin da yake na miƙawa, alkhairi.
Ne ba abin da zaka mutu ka gwammace ka dawo duniya ka sake yi sai da sadaka. Dan tashi alkiyama dan da za a sako da rana nan kowa yana ƙarƙashin sadakarsa. Kofa ce ma makekiya katotuwa a cikin aljanna ta masu sadaka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum idan ka ji ya ce ina tare da wani a cikin aljanna, ka tabbatar sadaka za ta biyo ciki. Sahabban manzon Allah manya manyan nan guda huɗu wanda suka zama khulafa rashidin, kyautar su ce ta bayar. Sai na Abubakar bayarwa, sai na Umar bayarwa, sai na Usman. Annabi ce komai ma kaga dama ka je kai, Allah ya gafarta ba. Saboda me? Ciyarwa. In ka ɗauko rago guda takwas ɗin, su ma duk ciyarwa ce ta kai su aljanna. Shi yasa mamakin malam Bahaushe ya ɗauka kawai sallah ake a shiga aljanna. Dole sai ka bayar. Wa anfiqu mimma razaqnakum. In ka je ka ɗauko ƙarshen Bakara, tun daga lokacin da aka yi kissa Annabi Ibrahim ya yanka wannan tsuntsun ya kira shi ya zo, za ka ji kawai anfiqu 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 har ƙarshe. To mu kuma mun kasa ganewa. Shi yasa wa aqimu salata wa atu zakata. Sai na Abubakar ya ce sai na kashe ko na yaƙi wanda ya hana ya rabanta sallah da zakka. To mu kuma abin da muka rasa kenan, rowar da muke kenan, wa hudatul anfusush shuh. Ansarawa da wannan kyautar suka samu, wannan kyautar da suka bayar, wannan miƙawa da suka yi, shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ma sun yi imani da shi ne saboda yawan bayarwa.
A cikin bayanan ka amsa mafi yawa daga cikin tambayoyin. Guda ɗaya, matasa ta ƙarshe. Matasa, shin wajibi ne su ma su fidda wannan zakar fidda kai?
Okay.
Musamman wanda suke ƙarƙashin ikon iyayensu. Wani zai ce ma yana cin abinci.
To ba ne magana akan ta gaba da duk wanda ya azumi ya kamata ya zakar da kai.
Na'am.
Ɗaya kenan. Kowaye yana da shi ko ba shi da shi, asalin zakar da kai ta zama wajibi a kansa. Lokacin da ake fitarwa duk daga farkon azumi, tsakiyar azumi, ƙarshen azumi, inda aka fi so shine daga daren Idi zuwa safiyar Idi. Idan ka je ka bayar bayan Idi, sadaka ce daga sadakokinka. Sai a fi zo na faɗi wanda ake ba, waye zai bayar? Duk wanda yake da ƙarfi zai bayar. To kai ba ka da ƙarfin, amma mahaifinka yana da ƙarfi, shi zai fitar maka. Kai kuma yaro kana da ƙarfi, mahaifinka ba shi da ƙarfi, kai za ka fitar masa. Duk wanda kake da nafaqatul wajiba, ciyarwa ta wajibi, kamar kana da masu aiki a gidanka, duk sai ka fitar musu, ka fitar musu kuma ka ɗauka ka ba su. Haka musulunci yake so. Ka irga su a ciki, ka cika musu wururu, sannan ka ce ungo tafi da shi, ka halatta ka ci. Kana da mai gadi, kana da mai aiki, kana da direba, duk fitan musu. Kana da yaya, fitan musu. Kana da iyaye, fitan musu. Wata gogon ka ta zo ta zauna a gidanka, fitan mata. Ya gwalgwal ɗinka, fitan mata. Ɗanka yana ƙasa waje, fitan masa. Shi sa duk wanda yake ciyarwa ta wajibi a wankan sai ka fitan masa.